من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka ɗauko bayanai jiya a cikin Suratul Hudu, mun yi bayani akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam gabanin jiya, sannan kuma mun yi bayani akan Annabi Lut alaihi salatu wassalam. To a yau cikin yardar Allah tabaraka wa ta'ala za mu gangaro bayani ne akan shi Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam da kuma al'ummar Annabi Shu'aibu da kuma garinsa wanda shi ne ake kira garin Madiyan, wanda su ma suka ɗanɗana kuɗarsu akan wasu abubuwa da suka aikatawa shari'a. Kada ku manta a baya dukkanin al'ummun da muke ambatowa a baya wata irin al'umma ce wacce ta aikata wani abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hana ta. To kuma ɗaiɗaikun al'ummun Allah tabaraka wa ta'ala sai da ya musu azaba. To kuma azabar da aka yi musu shine an ɗauke su ga doron ƙasar kuma aka canza wata al'umma ba su ba. Kuma wayannan al'ummar da aka canza wasu sun lalace sun bi su, wata kuma al'ummar sai ta zama ta yi aiki kyakkyawa ba irin na wa'yancan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗawa al'umman lokacin da aya ta Alƙur'ani ta sauka, mai aya Ƙur'anin take nuna cewa idan wannan al'umma bata canza ba, Allah yake cewa yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya musanya wasu mutane waɗanda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, kan waɗannan mutanen ba za su zama ire-iren ku ba wajen lalace. To kenan Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa zai iya canza wannan al'umma da muke da ita a kawo wasu, ko kuma idan kana tunƙaho kai Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka ka, to kuma ka sani ɗaukakar ta Allah ce ba taka ba ce. Shi Allah tabaraka wa ta'ala da yake ɗaukaka mutane kuma shi Allah ne yake ajewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa na cewa haqqun ala Allah Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Cewar haƙƙi ne akan Allah, ba wani abin da zai ɗaukaka a duniya face Allah ya aje abin ƙasa. To idan kuma ɗan adam ya kaucewa Allah tabaraka wa ta'ala, to Allah ya aje shi ƙasa. Wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz, bai gagara Allah ba. Al'ummun da suka shuɗe a baya yanzu sai dai mu rinka jin labarin su kawai, ba su nan, babu su, babu kuma dalilin da ke nuna akwai su sai dai in ka karanta Alƙur'ani. Wasun kuma idan ka je ka ga inda suke, guri ne wanda baya baka sha'awa, baka zuwa gurinsu kai fatan ina ma kai ne su. Al'ummar ta tafi ta ƙari kuma duniyar ta ci gaba ana yin ta. Waɗanda suka hana ibada a wani lokaci, yau an waye gari a wannan bugiran ana yin ibada. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa yafi kowa zama azzalimi mimman mana'a masajidallah ay yuzkara fi hasmu wasa'a fi kharabiha. Wanda yafi kowa zalunci, waye kai wanda yafi kowa zalunci fiye da wanda zai zo a matsayinsa na mutum shi yayi ƙoƙari ya hana masallatan Allah a bautawa Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai a ciki, kuma yana iya ƙoƙarinsa ya ga cewa masallacin ya rusa ta. Wa'annan mutanen da aka yi zantuttukansu yau an wayi gari babu su a duniya. Kamar yadda za mu ji bayani akan mutanen Annabi Shu'aibu, Allah ke cewa allazina kazzabu Shu'aiban ka allam ya gano fiha. Wa'anda suka karyata Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, kai ka ce ba a taɓa yin sa a duniya ba, kai ka ce ba su taɓa wanzuwa a wannan duniyar ba. Zamanin ya wuce, sunayen nasu ma ya ɓace. Idan aka ce yanzu ka ambaci manya-manyan mutanen da suke cikin ƙasar Madiyana, mutum nan za ka iya ambatawa sai wanda Alƙur'ani ya tuna maka. Idan aka ce ka ambaci manya-manyan mutanen da suke cikin garin Sadum na Annabi Lut alaihi salatu wassalam, mutum nawa za ka iya ambatawa? Akwai waɗanda sun yi dukiya, akwai waɗanda sun yi ƙarfi, akwai waɗanda sun yi mulki. Yau duniya ba ta yi da su gabaki ɗayansu. Abin da ya rage sai dai tsakaninsu da Ubangijin da ya halicce su kawai. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya azabtar da wanda zai azabtar, idan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya so sai ya rahama ga wanda shi Allah ya so ya rahama. Yanzu ba wanda ya isa wa Allah tilas.
Duniyar kuma ba ka iya ƙare ta, domin in ka ga duniya ta ƙare sai lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata ajali. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewar bai halarci sammai da ƙasai ba sai dan gaskiya da kuma wani ajali wanda yake ambatacce ne. To wannan ajalin na duniya sai ta kai, duk yadda ka kai da ƙarfinka ba za ka iya rusa duniya ba. Duk ran da ka kai da ƙarfinka ba ka iya tada al'ummar duniya. Idan ka ga al'ummar duniya sun ƙare, sai ranar da Allah yake cewa wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah summa nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Sai ranar da aka yi busa, wannan busar da za a yi a cikin ƙahotin da an ce wa idza nuqira fin naqur, ita ce wannan surar da ake bayani. Aka yi busa a cikin ƙaho lokacin da duniya za ta ƙare kenan. Amma ɗan adam baya iya ƙare duniya duk irin ƙarfin da ya tara. Ɗan adam baya iya tada mutane bayan mutuwarsu. Wannan ya ishe kama misali, domin in mutum ya mutu ma ba a iya tada kansa, balle ya tada wanda ya mutu. To Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam za mu ji bayanai a kansa, mu ji kuma al'ummarsu su kuma me Allah ya musu. Babu wata al'umma a duniya sai da Allah ya musu wata ni'ima wanda wannan al'umma ya kamata ta ɗaga hannu ta ce Allah mun gode. Mutanen Annabi Shu'aibu sun gode ko ba su gode ba? Allah yake cewa ila Madiyana akhahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Allah ce kuma zuwa garin Madiyana akwai kuma wani ɗan uwansu wanda shi kuma sunansa Annabi Shu'aib. Annabin Allah ne Shu'aib. Ita kuma Madiyana wani gari ne da yake cikin Saudi Arabia a yanzu. Tsakaninta da Tabuka babu nisa. Shi yasa aka ce Annabi Shu'aib yana daga cikin annabawa wanda yake balarabe. Annabawa Larabawa ba su da yawa a duniya. Wasu malamai suka ce idan ka wuce Annabi Salihu da kuma shi Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, to sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne za mu ce annabawa ne waɗanda suke Larabawa. Hasala ya ishe ka misali, shi kanshi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ai daga baya ne ya koma balarabe, ba balarabe ba ne, domin ɗa ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda Annabi Ibrahim ba balarabe ba ne, amma kuma shi ne baban Larabawan gabaki ɗayansu. To amma a cikin annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya fifice a cikinsa a matsayinsa na balarabe shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da tarihi ya ambaci wasu mutane wanda ake kallon su ma kamar annabawa ne na Allah, amma dai tarihi bai ambace su ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar ya turo annabawa, daga ciki akwai wanda ya ba da kissoshinsu ga manzon Allah. Daga ciki kuma Allah ce mallam naqasusum alayka, waɗanda kai ba mu baka kissoshinsu akan ka ba. Da haka akwai annabawan da ni da kai ba mu da labarinsu, amma sun yi zamaninsu a duniya, al'ummar da suka rayu da su sun san waɗannan annabawan Allah ne waɗanda suka yi imani da su, waɗanda suka kafirce da su kuma sun haɗu da azabar Allah Tabaraka wa ta'ala, amma kuma tarihi bai rubuta sunayensu ba. Ni da kai yau an wayi gari ba mu san su ba. Muna iya sanin su ne idan Allah ya ce wannan annabin Allah ne kuma ba mu labarinsa a cikin Alƙur'ani. Shi yasa Allah ke ce da manzo Allah faqasusul qasasa la'allahum yatafakkaru. Allah ce ka ba su kissoshi, ka ba su labarai, ko za su zama masu tunani. Ni da kai mu yi tunani mu fahimci me ake tafiya. Yau annabin Allah ya rayu a duniya ya tafi, amma babu labarinsa, ba labarinsa, babu labarin mutanensa. To balle kuma wanda ya kafirci ya ɗauka Allah ba zai iya shafe labarinsa ba. Wancan da ya rayu a duniya nagarta ya yi, kuma da ya tashi tafiya ya tafi akan daidai, kuma ranar tashin alkiyama aljanna zai shiga. Amma ni da kai ba mu da labarinsa. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ban baka labarinsu ba, da haka baka san su ba. Abinda kuma ba a gaya manzon Allah ba ai ba zai sani ba. Dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la yantiqu anil hawa. In ka gaya magana ba san zuciya ba ce, in huwa illa wahyu yuha. Idan ka ga manzon Allah ya magana to wahayi ne aka yi masa, daga nan ne yake sanin abubuwa. Shi yasa yake cewa aka ce ya faɗa mana ma kuntu bi da aminar rusuli, ni ba ni ne farkon manzanni ba.
Wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, ban san ya za a yi da ku ba, da ku da ni din. In attabi'u illa ma yuha ilayya, in ka ga na bi wani abu, to abin da aka yi min wahayin sa ne. Manzon Allah yana bin wahayi ne kamar inda mu ma muke bin wahayi. Shi yasa kamar abin da za ku ji bayani na Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, ya ce ba ni da kwaɗayi da kuma nufin in saba muku akan abin da na umarce ku da shi. Kenan in na umarce ku da yin aiki, ni ma sai na aikata. In na ce kada ku yi, ni ma wannan abin ba zan aikata shi ba. Idan ka ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓanta da wani aiki wanda ya ce kada al'umma su yi shi, shi kaɗai zai yi, to aikin wahala ne, in aka bar al'umma ba za su iya aikata ba. Babu wani abin da aka ce manzon Allah ya zama hususiyarsa face wani aikin wahala ne wanda manzon Allah ya keɓanta da shi ya sauwaƙa wa al'ummarsa. Wannan dai shi ne. Amma babu wani hani, wani haramci ko kuma wani umarni da manzon Allah ya umarce ka wanda ya ce shi baya cikin wannan. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To kamar da nake ta bayani, ita garin Madayana gari ne da ke cikin gefen garin Taboka. Akan kira garin da suna Albada'u. Shi yasa shi garin yanzu babu wannan sunan na Madayana a ciki. Wannan sunan na garin Madayana din ya riga ya ɓace. Wasu suka ce kowancan lokacin ba wai asalin ana kiran garin Madayana ba ne, domin suna kallon Madayana ɗin ‘ya'yan Madiyan ne, shi kuma Madiyan ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a wani ƙauli na malaman tafsiri. Kenan wa ila Madiyana wa ila walad Madiyan wa ila aulad Madiyan, wato izuwa ga ‘ya'yan Madiyan sai Allah ya turo ɗan uwansu wanda shi ma yana cikinsu, shine Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Wasu malamai kuma sun ce a'a, ba haka ba ne. Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ba a da cikakken labarai masu ɗimbin yawa a kansa, amma akwai abubuwan da za mu iya fahimta daga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abubuwan da muka karanta a cikin Alƙur'ani wanda aka yi bayani akan Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Na farko dai manzon Allah ya kira shi khatibul anbiya, wato shine a ce da kai kamar spokesman na annabawan Allah tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya. Mutum ne da Allah ya bashi fasaha na furici da magana. Idan yana magana ya kamata in dai kana da hankali ka fahimta. Duk da dukkanin annabawan Allah tabaraka wa ta'ala iya fasahar magana su ba irin tamu bace. Za ka zo ka tara annabin Allah in yi ma magana ba za ka rinka jin wasu motsi cikin maganar da yake nuni akan cewa bai iya magana ba. Kowane annabin Allah, Allah ba shi fasaha ta harshe. Hatta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda harshensa kaɗan yin nauyi, ba wai babu fasaha ba ne, amma ya roƙi Allah ke cewa wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wannan kullin da ke cikin harshe na, ya ce Allah ka warware mun shi, ya zama in na faɗi magana za a fahimta. To shi sa annabawan Allah in za su ma magana, kamar abin da Allah yake ce da manzon Allah ne, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligan. Ka faɗa musu magana, magana ta shiga cikin zuciyarsu. Wata magana ce wacce take isasshiya, ita ce za ka faɗa ta shiga cikin zukatan mutane. To Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam wato khatibul anbiya'i ne, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi yake faɗa. Na biyu, akwai ƙaulin da ake ganin shi Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam kamar baya gani, domin sun ce wa inna lanaraka fina da'ifa, muna kallon ka a cikin mu kamar kana da rauni, ko kuma muna kallon ka a cikin mu kamar kai mutum ne mai rauni. Sai suka ce zarirul basar, kamar yana da matsala na gani a matsayinsa. Amma wannan bai tabbata ba, domin bai tabbata a cikin tarihi an turo wani annabi wanda baya gani ba. Babu nassi da ya tabbatar da cewa Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam baya gani, amma wasu malaman tafsirin sun ambaci haka. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Kan nan kuma an tura shi ne zuwa ga mutanen garin Madiyana ko kuma ashabul aika. Wayannan abubuwa wasu suka ce duk mutum ɗaya ne, bi ma'ana ashabul aika su ne mutanen garin Madiyana. Wayannan wasu mutane kuma suke ganin a'a, Madiyana daban, ashabul aika daban. Shi kuma Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam an aiko shi ne gurinsu gabaki ɗaya. Shi yasa an yi musu azaba daban-daban ba iri ɗaya ba. Su mutanen Madiyana suka ce an yi musu azaba ta arrajafa, shine an samu girgizar ƙasa ta girgije su gabaki ɗaya ta ƙare su. Mutanen aika su kuma Allah ya ce an musu azaba ta yomin zulla, wata azaba ce aka yi musu ta inuwa, domin su kuma sun fuskanci wani irin tsananin zafi ne. Allah Ubangiji ya kiyaye.
Na faɗi wannan kalmar saboda na san yanzu babu wanda baya cikin fuskantar wannan tsananin mai zafi. An fuskanci tsananin zafi na lokaci mai tsawo. Wannan abin ya kai al'umma sun rasa inda za su sa kansu. Wasu suka ce zafin ta kai kamar ta halaka mutane, ko kuma tana ma iya halaka mutane. Da suka saba Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da za mu ji bayani, su ashabul aika, wanda Allah yake cewa su ma sun karyata manzanni, kan nan wanda aka aika masa shine Annabi Shu'aibu. Da suka tashi sai suka ga wani gajimare, suna ta neman wace hanya za su samu. Suka samu wani gajimare ya musu inuwa, sai suka tafi gurin wannan gurin suka taru. To gaba ɗaya mutanen garin suka je don wannan ita ce inuwar. Da suka je suka tare a cikin inuwar, sai wannan inuwar ta rinka musu ruwan wuta a nan gurin, gaba ɗaya suka ƙone suka ƙare. Suka ce to waɗannan su ne ashabul aika, ita ce azabar da aka yi musu. Wasu suka ce a'a, ashabul aika dai su ne dai mutanen garin Madiyana. Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya haɗa mutane azaba iri-iri. Wasu malamai suke cewa wannan azabu yomu zulla da ake magana ana nufin an dinga inuwantar musu da azaba, domin ita azaba ana iya kiranta da suna inuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yana mana bayani akan wata irin azaba. Ya faɗa yake cewa akwai zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Za a samu wani irin inuwa na wutar jahannama, ƙarƙashin su shi ma akwai wata inuwa ta wutar jahannama. Allah ya kare mu da inuwar bala'i. To irin wannan inuwar mutum zai iya fuskanta a ko'ina. To kamar kinaya ce na azabar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. To wasu ka ce shi Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam shi ne dai aka tura mutanen wannan garin. To ita kuma aika, idan aka ce da kai aika, inda kake jin Alƙur'ani an ambaci ashabul aika, irin bishiya ce wacce take da wato ainihin yabanya wacce ta yaɗu. Kamar misali mutum ya ga bishiya ta gamji, zai ga cewa tana da me yabanya sosai, al'umma suna shiga ƙarƙashinta kuma su sami inuwa saboda ta tara inuwa sosai. To sai aka wayi gari irin wannan bishiyar mutanen Shu'aibu suke bauta, naka suna bauta wannan bishiyar aika ɗin. Kan nan kuma Allah Ubangiji ya yi musu ni'imomi na dukiya. Akwai sarwa ta dukiya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa ƴannan mutane. Mutanen Shu'aibu Allah ya musu dukiya, ya musu ni'ima ta dukiya. To amma kuma sai suka yi kuskure, suka kasa fahimtar me ake nufi da wannan dukiyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Domin duk lokacin da Allah ya baka dukiya, ita ma jarabawa ce. Idan aka maka talauci, shi ma jarabawa ne. Ana jarabar mutum bil khair wal sharri fitna. Idan Allah ya baka dukiya, jaraba ka aka. Idan aka ɗora ba talauci, shi ma jaraba ka aka. In an baka mulki, jarabawa ce. Idan an hana ka mulki, jarabawa ne. Idan ka zauna kana tafiya a gari kana kallon kai ba ruwanka da kowa, to kuma shi ma jarabawa ne. In akwai ruwanka da kowa, jarabawa ne. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi Allah ya halarci mutuwa da rayuwa dan a jaraba ku waye zai fi kyautata aiki. Kenan da mutuwa da rayuwar kacokan ɗinta ga baki ɗayanta jarabawa ce da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mutum. Shi yasa babu wata gaba da kake ciki na rayuwa face Allah ya tutse ka ya tambaye ka ranar tashin alkiyama mai kai da ita. Shi yasa ko da kyauta da kake ta kallo, daga lokacin da aka ce a ba da sadaka sai kake tunanin kai kuɗin ka ɗan ƙanƙani ne, kai ba da kai ake ba. Allah cewa an fi min ma razaqnakum, kowa ya ciyar daga abin da aka ɗauka aka bashi. Wa ya ɗauki abin ya baka? Allah, ba kai ba ne. Kai baka da wannan dukiyar, amma Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya ɗauka ya baka. Kenan babu wanda za a ce ayi kyauta ya ce baya cikinsa, ba wanda za a ce ayi sadaka ya ce baya ciki, babu wanda za a ce ayi zumunci ya ce baya ciki, babu wanda za a ce ayi aikin hajji ya ce baya ciki, sai dai ya ce lokacinsa ne bai yi ba. Kenan yau ko gobe Allah Tabaraka wa ta'ala na iya masa ni'ima ya je ya aikata wannan aiki na hajji. Babu wani abu na shari'a da aka ware waɗannan mutanen aka ce nasu ne, aka kuma ware waɗancan mutanen kuma aka ce nasu ne. Sai dai ka gane ya danganta ga imaninka. Kowane abu da Allah ya umarni da shi, kai ma za ka iya yin naka. In kyauta ne, liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Idan ciyarwa ne, to sai ka ciyar mayalwaci ya ciyar daga irin yalwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma aka kuntata masa arzikinsa ya zama ba shi da abu mai yawa, to shi kuma falyunfik mimma atahu Allah, Ya ciyar daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Kai hatta kai ga cewa manzala na cewa ita kanta kalimatu ba sadaka ce. Ka gane, ka faɗi magana mai daɗi ma sadaka ce. Da haka lokacin da ka ce ba ka da dukiyar da za ka yi sadaka da ita, to ka faɗi kalma mai kyau, ya zama abin da ya fito daga bakinka abu ne mai kyau. To mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, Allah ya ba su yalwa ta dukiya. To kan nan kuma sai suka wuce gona da iri, suka kasa fahimtar cewa dukiya tana da ƙa'idoji na mallakarta, tana kuma da ƙa'idoji wanda ake salwantar da ita. Ita dukiya da kake ta kallo da nemanta da kashe ta gabaki ɗaya, shari'a sai ta maka iyaka a kanta. Shi yasa daga cikin waɗanda za a tutse ranar tashin alkiyama shine dukkaninmu ɗin, babu wanda za a bari. Allah ce la tazulu qadama abdin hatta yus'alu an arba'in. Diddigen bawa ba zai gushe ba sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Za a tambaye shi ilimin sa, wani irin aiki ya da shi. Za a tambaye ka dukiyarka, min aina tasaba huwa fi ma anfaqahu, daga ina ka samo dukiyar kuma ta wace hanya ka kashe wannan dukiyar. Wannan wani abu ne da kowane ɗan adam ya kamata ya san da wannan. Kenan ita dukiya yanda ka samo ta sai ka bi shari'a, yanda ka kashe dukiyar shi ba sai ka bi shari'a. Kuma wanda ya baka dukiyar Allah ne, kuma dole ka fita ka nemo ta. Ba a kwanciya a ce dukiya ta faɗo daga sama, fita za ka yi ka nema. Kuma in ka samu dole ka gode wa Allah, Allah ne ya baka. Idan Allah ya maka ni'ima dole ka gode wa Allah, ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ne ma ni'ima. In ka ji ni'imar kai ka sabbaba a kanka, ka samu matsala, sai dai ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala ne ma ita. To su mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu, shi aka faɗa musu ga yadda za su yi da dukiyar, amma ba su yi ba. Me Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana? Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Allah ce zuwa garin Madiyan, wanda na muku wannan bayanin akan wannan garin, na ce da ku yana cikin garin Saudi Arabia yanzu, yana kusa da garin Tabuka. Allah yake cewar akhahum, an turo musu dan uwansu Shu'aiba, shine Annabi Shu'aib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane annabin Allah ana tada shi ne cikin mutanensa, a aika shi cikin mutanensa, amma ni Allah ya fifita ni a kansu da wani abu, shine wa bu'istu ila nasi kafa, ni zuwa ga dukkanin al'umma aka turo ni, sallallahu alaihi wasallama. Allah ce ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce ba mu aika ka ba sai dan ka zama rahama da jin kai ga dukkanin halittu, ba mu aika ka ba sai ga dukkanin mutane. Manzo Allah sallama yake faɗa ke cewar akwai abubuwa guda biyar da ya fifita akan sauran annabawa, daga ciki sai yake ambatan wannan. Kowane annabi cikin mutanensa aka aiko shi, amma ni duniya aka aiko ni gaba ɗaya zuwa gare ta. Amma shi Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam an aiko shi cikin al'ummarsa shi. To gashi an turo musu. Ƙala sai ce ya ƙaumi, ya ku jama'ata, ku gane wa'annan maganganu ne mutum zai yi wa ɗan adam na luɗufi da sassauci da mutuntawa da darajawa, domin kana kira ne zuwa ga Allah. An ce udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana, kai kira zuwa ga hanya ta Ubangijinka da hikima da kuma wa'azi kyakkyawa, ba wa'azi mummuna ba. In za ka yi jayayya da mutum, wajadilhum billati hiya ahsan, ka yi jayayya da abin da yake shine mafi kyawu, ba jayayya da za ka kawo ban ƙarya kake kai ma ƙarya kake ba. A'a, a zo da maganganu a fahimci juna. Haka annabawan Allah suke kiran al'umma. Ku duba Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya kira al'ummarsa da daddare, ya kira su da rana, ya same su ɗaiɗaikunsu, ya same su cikin jama'a, ya same su a ware, ya same su a keɓe. Babu abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bai ba, amma bai yanke ƙauna daga mutanensa ba, sai da aka ce da shi innahu la yu'minu min qaumik illa man qad amana. Aka ce cikin mutanenka yanzu ba mai ƙara imani sai wanda ya imani a baya, amma a yanzu ba mai ƙara imani da kai. To daga nan ne ya ce to ya Allah, akwai matsala, tunda ko ba su haihuwa sai mutanen banza, ba mai yin kaza sai sauransu. Sai ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka su. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To da haka a nan gurin ake buƙata ɗan adam ya fahimta. Su waɗannan mutanen Annabi Shu'aibu ya kiraye su, ya ce ya ƙaumi, ya ku jama'ata, na farko ubudullah, ku bautawa Allah. Shi ne saƙon. Malakum min ilahin gairihi, bayan shi ba ku da wanda za a bautawa sai shi.
Wannan bauta ta Allah shine babban sako, kuma shine abin da ake buƙatar ka da shi a duniya. Bari in gaya muku, idan mutum ya riƙe tauhidi shi kaɗai zai iya tsira ranar tashin alkiyama. Domin saƙon da ake son ka riƙe shine ka bautawa Allah, kan nan ka nisanci abin da ba Allah ba. Ka bauta Allah shi kaɗai, wannan kalimatu la ilaha illallah. Shi yasa manzon Allah su ke cewa duk mutumin da ya ce la ilaha illallah ya yarda da ita a zuciyarsa, ya tafi akan ta, ya ce da khala jannata, wallahi ya shiga aljanna. Kuma duk annabawan Allah kira suke zuwa ga wannan kalima ta la ilaha illallah. Shine abota ko kada abota kowa in ba Allah ba. Ita ce kiran da ake wa mutane, abautawa Allah shi kaɗai kawai. Kuma annabawan Allah wannan ita ce ainihin saƙon da duk wani annabi da ya zo da shi. Shi yasa duk wani annabi in ya zo saƙon ɗaya ne, a ni'budullaha wajtanibu tagut, abautawa dai Allah nan dai, kuma a nisanci abin da yake ba ɗagutu. Me ɗagutu? Al-ma'budu si wallah, duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba shi muke kira ɗagutu. Amma kuma Allah tabaraka wa ta'ala shi ake bautansa, shine abin da yafi komai muhimmanci. Shi yasa daga lokacin da mutum ya zo zai musulunta a wurinka, abin da yafi damuwa gare ka kawai ya ce la ilaha illallah. Kada ka damu da gaya masa wani sako, kada ka damu ka ce akwai azumi ko akwai zakka ko akwai hajji ko sauransu. A'a, wannan kalimatu la ilaha illallah ta isan mar. In ya so daga ba sai ya fahimci addini. Manzala ya gaya Mu'adh dan Jabal da Abu Musa al-Ash'ari lokacin da ya tura su garin Yemen, yake ce da su farkon abin da za ku kira al'umma zuwa gare shi shine shahadatu Allah ilaha illallah. Ku dai kiraye su su shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah. Wannan tauhidin shi ake buƙata. To kuma wannan tauhidin akwai abubuwan da suke kore shi. Ba za ka zo ka ce ka shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah ba kuma a ganka a gidajen bokaye. Kaga an samu matsala. Ka ce la ilaha illallahu kuma kana bautar wani abu wanda ba Allah ba. Ka ce la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka ɗauki wani mutum ka fifita shi akan manzan Allah. To ai babu wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi zaka ji a zuciyarka, manzan Allah ya fi kowa. Kuma duk abin da yake saban manzan Allah ne, kai ka ji a ranka sabo ne, sai dai Allah ya yafe maka. Duk abin da yake saban Allah ne, ka ji a ranka wannan saban Allah ne, sai dai in ka saba shi kuma Allah gafurur rahim, sai ka ci shi kuma Allah zai iya yafe maka. Wannan shine abin da ɗan adam ya kamata ya yarda da shi. To saƙon da Annabi Shu'aib ya juwa da mutanensa da shi na farko shine a bautawa Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai, kuma babu wani abun bauta in ba shi Allah ba, shi kaɗai ake bauta. Kuma ya kamata ka je ka tambayi malamai su fassara maka me ake kira bauta. Domin wani lokacin za ka rinka wasu abubuwa baka ɗauka, baka san ba kana bauta wani abu. Na farko su kafirai aka ce sun riƙi wasu abubuwa koma bayan Allah andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Ƙaunar abubuwan suke kamar da suke ƙaunar Allah. Kenan ka gane ƙaunar Allah ita ce ƙoƙuwa. Duk wani abin da ka ƙaunace shi, level ɗin ƙaunar ya kai na Allah da kake ƙaunar abin, to an samu matsala. Shi yasa nake so ka gaya wa kanka gaskiya, yanda kake son Allah ya fi yanda kake son matarka. Ka wa kanka tambaya, yanda kake son Allah ya fi yanda kake son mahaifinka? Yanda kake son Allah ya fi yanda kake son ɗanka? Shin ka fi son Allah fiye da karan kanka? Kai ba ka zama cikakken mumuni, kalimatin shahada ɗinka ta cika, sai ka fi son manzan Allah fiye da kanka sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ke cewa babu wanda a cikin ku yi imani sai ya kasance na fi soyuwa zuwa gare shi fiye da shi kansa da iyalansa da mutanen duniya ga baki ɗaya. Sai ya zama manzan Allah ka fi ƙauna, kuma sai ya zama Allah ne yake gabanka. Wannan ita ce la ilaha illallah. Daga nan duk lokacin da aka ce da kai manzan Allah ya ce, sai ka ji kawai ka ce sam'an me wa ba'a, saboda ƙaunar da kake wa manzan Allah baya faɗin magana ka tsallake. Kuma ba a ce da kai ga manzan Allah ya ce, a ce kuma ga wani mutum ya ce, ka ji hankalinka ma ya karkata zuwa ga wannan mutumin, saboda kai ka yarda manzan Allah ya fi kowa a duniya. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala saman kowa yake, duk wanda ba Allah ba Allah ne ya halicce shi. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci kowa, ya halicce ka, ya halicci kowa. Da haka soyayya ma akwai bauta a cikin ta in mutum bai sani ba.
Abubuwan suna da yawa. Na faɗi wannan ne ɗan ƙanƙani, wala Allah hankalinmu zai iya karkatowa kake so ba. Za ka saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa maka ya za ka da dukiyarka. Ba kai za ka faɗa manzon Allah sama yadda za ka da dukiyarka ba. Ya za ka nemo dukiyar sai ka tambayi Allah kuma ka tambayi manzon Allah. Domin duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, manzon Allah baya saba wannan magana. Duk kuma abin da Allah ya faɗa, to ka je gurin manzon Allah zai ma bayani. Shine an saukura da manzon Allah zikiri, Allah ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, sai manzon Allah ya mana wannan bayanin filla filla abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka mana da shi. To shi aka ce kada ku tawaye wannan mizani, kar ku tawaye kilo. To su kuma aikin su ne, Allah kuma ya ba su dukiya, amma sai aka ce wannan abubuwan kada ku yi. Amma ka tambaye kanka a matsayinka na ɗan kasuwa, kana yin daidai? Abin da kake yi na kasuwa daidai ne? Abin da kake yi na kashe dukiyarka daidai ne? Domin shi ma ba za ka kashe dukiyarka ba sai yadda aka ce ka kashe. Babu abin da ka isa kai. Shi yasa an kun ɗauko in mutum ya karanta Alƙur'ani zai ga abin da Ƙur'ani ya rinka faɗa masa akan dukiyarka ka same ta, aka ce kuma baka akai, amma ga yadda za ka da ita. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bas'i fataq'uda maluman me mahsura alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika me qawama. Allah ya ce da kai ga yanda zaka kashe dukiyar. Ba a so ka zama kukumamme, ka riƙe hannu kamar ɗan jariri baka bayarwa. Kuɗin ka da baka ce a'a, ka zama kai baka bayarwa. Akwai irin su, shi ba zai bayar ba, ya riƙe dukiyar gam, iyalinka kuma suna jiran mutuwarka. Sai ka ce kada ka zama irin wannan. Kuma wala ta busuduha kullal basdi, ba a so kuma ka shimfiɗa hannunka dukkanin shimfiɗa ka zan wawa. Aka ce kar ka zama wawa wajen kashe dukiya, kar ka zama haka. Kenan kai in zaka kashe dukiya sai ka lissafi. Allah kaɗai ne yake yin kyauta bi gairi mai hisabin, domin shi Allah taskarsa ba ta ƙarewa. Amma kai ana so in kana yin kyauta ka rinka yin lissafi, don kai ba Allah ba ne. Nawa ne jari na, nawa nake da shi, nawa ne riba ta, nawa ya kamata in kashe. Wajen kashewar kakka zama ka kukume hannunka. Aka ce a'a, ba za ka yi haka ba. Kuma alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Ana so ka ɗauki tsaka-tsakiya, babu rowa babu kuma barna, sai ka zama tsaka-tsakiya. Shi za ka ce innal mubazzirina kanu ikhwana shaytan wa kana shaytanu li rabbih kafura. Idan kuma ka zama almubazzari, kana barnatar da dukiyarka, to ka zama kamar dan uwan shaytan ne. Shi kuma shaytan ya kafirta da ubangijinsa. Aka ce kar ka zama haka. Kuma sun tambaye manzan Allah ma za yunfiquna, wai ya za su ciyar, me za su ciyar daga cikin dukiyarsu? Tambaya ce Qur'ani ta zo da shi. Allah ce qulil afwa, ka ce abin da ya ragowa kan buƙata na zahiri na wajibi a kanku. To shi ake so ka cire. Shari'a bata ce ka ɗauki abin da shi ne buƙatar ka ba ka ciyar. A'a, abin da ya raguwa kan buƙatar ka za ka ciyar. Amma tara dukiya baka ciyarwa, baka shayarwa, baka yin aikin alheri, akwai fitina da kuma tashin hankali a cikinta. To kaga dukiyar ka ce, amma shari'a sai ta maka iyaka. Shi yasa ka ce alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashirhum bi azabin alim. Akwai wanda yake tara dukiya, shi kuma ya aje zinari, ya aje azurfa, amma baya ci da ita fi sabilillahi. Can aka ce da kai allazi jama'a malau wa addada, wancan kuma tara kuɗi yana ta kidaya. Wancan kuma aka ce alhakumu takasur, abin da ya rudar da shi a duniya so yake tara mai yawa, shi ke na rayuwarsa. Wancan kuma yuhibbuna mala hubban jamma, shi kuma ƙaunarsa na dukiya kawai ya ta tarawa. Shari'a ta ce kuma in ka zama haka ka zan wawa, ka saurari Allah ya faɗa maka me zaka da dukiyarka. To kuma yadda zaka samo dukiyar ma sai an faɗa maka. Shi yasa akwai tsari na shari'a yanda ake neman kuɗi. Shi yasa akwai kuɗi na halal, akwai kuma kuɗi na me? Na haramun. Ita kuɗi na haram ba a banta, shi kuma kuɗi na halal shi ne naka, shi kuma a cikinsa sai ka tambayi Allah ya za ka kashe ta, domin sai a ma bayani. Idan baka sani ba, mai ahalar ya riga gaya maka, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi, cewa baya halatta ga mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala a ciki. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan guri ke cewa Wala tanqusul mikyal wal mizan inni arakum bi khair. Domin ni ina kallon ku da alheri. Menene alheri a nan gurin da Annabi Shu'aib ke gaya mutanensa? Ina kallon ku da kuɗi, kuna da kuɗi. Dan alkhairi kuɗi ne. Allah ya ce a cewa ba tunfiqu min khairin, abinda kuka ciyar na alheri, ai shi dukiya alheri ce ai. A ce Allah tabaraka wa ta'ala ya baka kuɗi, ai alheri Allah tabaraka wa ta'ala ya baka. Idan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya baka alheri, ya baka komai da kake buƙata a rayuwarka. To amma a waye gari a baka alheri kuma ka bari wannan alherin ta kai ka wata jahannama, kuma ka zan baka da wayo. Shine abin da ya samu Ƙaruna, ga dukiyar ya tara amma wuta ta kai shi. Ga dukiyar ba abin da Ƙaruna bai da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ba mu labari akan Ƙaruna, ya ce wallahi dukiyarsa sai an samu ƙatti kusan 12. Ita ce al'usba, kuma usba ɗin Allah ce ulul quwwa, masu ƙarfin gaske suke iya ɗaga makullinsa su ɗauka. Ba dukiyar ba, makullan dukiyar su iya ɗaga ta sai an samu mutum kusan 12 ƙatti. To amma duk da haka dukiyar bata amfane shi ba. Saboda menene? Ya yi kuɗi amma ya kasa fahimtar me ake da kuɗin. Amma a zamanin manzo Allah akwai Abdurrahman ibn Aufi. Abdurrahman dan Aufi ya yi kuɗin kuma kuɗin ya amfane shi. Akwai Usman ibn Affan ya yi kuɗin, kuɗin ta amfane shi. Har yanzu akwai dukiyar Usman tana juya ta, kuma ana aikin alheri ita. Har yanzu akwai waƙafi na dukiyar Usman a duniya, kuma ana juya ta, ana samun ladanta, kuma shi Usman na samun ladanta. Babu abin da Usman bai samu wani dukiya, amma ta zama masa alheri. Fir'auna mulki ne ya halaka shi ai, saboda mulki ya kauda masa hankalinsa. Amma Annabi Suleiman fa mulkin ya halaka shi, ya kusantar da shi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi da kansa ke cewa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. An ba shi mulkin da ba wanda ya isa irin wannan mulkin, amma gaba ɗaya mulkin bai raba shi da Allah ba. To haka ma in kana kallon dukiya, wasu sun samu dukiyar ba ta raba su da Allah ba, wasu kuma sun samu dukiyar ta raba su da Allah. Allah Ubangiji kada ka sa alherin da ka ba mu ya raba mu da kai. To wannan kenan a taƙaice. Allah tabaraka wa ta'ala sai yake cewa, Annabi Shu'aib ke cewa inni arakum bi khairin, ni ina kallon ku kuna tare da alheri, kuna kunshe da alheri, abin da ke hannunku alheri ne, kuna da dukiya, Allah ya ba ku dukiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sahabban sai ce lal faqru akhsha alaikum, ya ce wala bana muku tsoron talauci, domin talauci na sa dan adam ya ƙasa. In da kana da zafin kai, in talauci ya kama ka sai ka koma kai me kai ƙasa. Wani lokacin idan ma kana jin kai zaka iya faɗa da kowa, in talauci ya riƙe ka sai ka zama mai haƙuri, domin dole a zage ka ka haƙura. In aka ce to shikenan a tawo police station, sai ka ce a zauna a yi sulhu, saboda baka da ko sisi. Amma kaga dukiya ɗagawa take sa mutum wani lokaci. Amma ku gane da talaucin da dukiyar duk jarabawa ne. In Allah ya jarabe ka da talauci so ake kai haƙuri, kuma kai haƙurin dan Allah. In an jarabe ka da dukiya kuma so ake kai godiya, godiya kuma tana da wahala. Akwai wani da yake bayani yake cewar in ka ga ruwa na hawa saman dutse daga ƙasa, to ka san mutum ne aka masa aikin alheri yake godewa. Yana kuma da wahala. Ɗan adam bai cika tuna aikin alheri ba. To idan Allah tabaraka wa ta'ala ya maka aikin alheri, aiki ne ya maka da alheri, so yake ka ce ka gode. Wannan godiyar da ake yi ita muke kira musulunci. A maka aiki alheri ka ce Allah tabaraka wa ta'ala na gode. To inni arakum bi khairin, ni ina ganin ku da alheri, Allah ya ba ku dukiya, amma matsalar shine shin dukiya za ta kai ku aljanna ko za ta kai ku wuta ne? Sai ce wa inni akhafu alaikum, ni kuma ina tsoratan muku. Domin yanzu dukiya in ta zo wa dan adam akwai matsala. Shine ma manzo Allah yake cewa wallahi ba komai kuke jira ba sai wasu abubuwa. Daga ciki akwai faqaran munsiyan, akwai talaucin da ke mantar da mutum komai, akwai kuma gina mutsagiyan, akwai wadata da take sa mutum ɗagawa yana jin shi ya fi kowa. Wani idan ɗagawar ta dukiyar ta ma dukiya sai ya ta zagin kowa, ya dinka cin mutuncin kowa, ya ɗaura kowa, da an yi magana sai ya waya, sai a zo a tafi da mutum, saboda yana da dukiya. Amma ana nan ana nan wata don dukiya za ta rabu da shi, ko dukiya ta rabu da shi, ko kuma yana ji yana kallo a gadon mutuwarsa ga dukiyar amma zai tafi ya barta. Baya iya cewa a yi, baya iya cewa a bari. Mala'iku kuma suna kansa. Mutuwa kuma ta zo makoshi. Kalla idza balagati taraqi.
Wakila man raq wa zanna annahu al-firaq. Ta kai makoshi, za a ce akwai wanda ya isa ya masa magani? Duk dukiyar da ya tara a duniya haka zai riƙa kallanta, an kewaye shi, ga dukiyar, asibitin ma shi ya gina, amma babu yanda zai yi. Yana kallo zai rabu da dukiyar, kuma in ya rabu da dukiyar bai san me zai faru bayan mutuwarsa ba. Allah Ubangiji ka kare mu. To wani kuma talaucin ma Allah ya sauke, wani kuma talauci sai ya manta da mutum daidai. Na sha ba da labari wani da talauci ya masa yawa, ya ce shi Allah bai mar daidai ba, shi ma ba zai daidai ba. Ya ce shi ba a mar daidai ba, da haka shi ba zai daidai ba. Da haka duk sallolin nan da ake yi, yana zaune gida raka'a biyu biyu yake yi, asuba raka'a ɗaya. Ya ce ba a mar daidai ba, shi ma ba zai daidai ba. In aka yi magariba 1:30 ya sallame tafiyarsa. To saboda talauci shi ma kaga shi ma bai riƙi talaucinsa ya fahimci dalilin da ya sa aka ɗora masa wannan talaucin ba, domin ya yi haƙuri, shi kuma wancan domin ya gode. So mutane Annabi Shu'aibu ke ce da su inni arakum bi khairin, wallahi ina kallon kuna kunshe da alheri, kuna da alheri, kuna da dukiya, Allah ya baku komai, amma kuma wa inni akhafu alaikum, amma ni ina tsoratan muku azaba yaumin muhit, wata azaba ta wata rana mai tattarewa da mutum, azabar da ta kewaye da kai, kai nan azabar, kai wancan azabar, kai can azabar, babu wanda ya isa ya kare ka, kuma ba ka da hanyar da za ka bi ka tsira, baka sani ba. Annabi Shu'aib ya ci gaba da musu wa'azi, yake cewa ya qaumi
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Annabi Shu'aib yake cewa ya qaumi, ya ce ya ku jama'ata, auful mikyala, ku cika sikeli. A ce sikelin ka mai kyau ne, in kana sayar da nama wannan sikelin da kake awo ya zama mai kyau ne. Ba za ka zo a ce ka masa ɗan gyare-gyare ba ta inda idan mutum ya bana sai a ce naman ka ya kai kilo 1 dan ka karɓi kuɗi. To in ka karɓi kuɗin sai me? Akwai tambayar da ake wa al'umma, ka karɓi kuɗi to sai me? To shikenan sai ka yi kuɗin to sai me? Bayan ka yi kuɗin kuma sai me? Sai ka je ka ci abinci to kishinan sai me? Sai ka rayu to sai me? Ka sa riga to sai aka yi me? Maganar ƙarshe za mu kai ta, wanda ko ka faɗa in baka faɗa ba za mu faɗa ma, shine sai ka mutu. Shi kuma ka ce sai mai, sai mace da ka shi kuma ba sai mai ba. Don daga lokacin da ka mutu kuma babu maganar sai mai, sai ka haɗu da Rabbul Izza, sai a yi maka hukunci abin da ka aikata. To amma daga lokacin da ɗan adam ya fahimci ita dukiya da kuke ta kallanta, kawai abin da ya fi mahimmanci shine kada ka yarda ta sa ka wuce gona da iri. Wallahi jarabawa ce, kuma daga cikin jarabawar dukiya shine an sanya ma santa. Allah ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqantara min zahabi wal fiddati wal khayl musawwama wal an'ami wal harsi. Wannan an kawatawa dan adam, ɗabi'a ta bil adama yana son kuɗi. To amma Allah Ubangiji ya halicce ka, ya ƙawata maka ita, ya ce kuma ga yanda za ka yi, domin wannan shine bautar Allah tabaraka wa ta'ala. Yanda za ka yi da dukiyar ita ake kira bautar Allah tabaraka wa ta'ala. To Annabi Shu'aibu ke ce da su auful mikyala, ku cika wannan sikelin, ku yi shi akan daidai, wal mizan, da mudu na awo shi ma a cika shi, kada a lalata shi. Wallahi za ku yi mamaki yanzu, hatta mai gyaɗa, na ga irin wannan abubuwan ne a hoto na gani ko a bidiyo na gani, abin ba daɗi. Mai gyaɗa, wannan gwangwanin gyaɗa yanzu shi ma ana cuwa-cuwa. Gwangwanin gyaɗa da za a auna ma gyaɗa akwai yadda ake ɗan dandanne shi. To me ake nema? Me ake nema? To da aka samu kuɗin sai me? Mu bari ku jona guda, in Allah ya rubuta maka talauci wallahi sai ka yi shi. In ka ga dama ka cuci kowa a duniya, matsiyaci kake. Idan kuma Allah ya rubuta maka arziki sai ka yi. Mafi mahimmanci shine me kai da talaucin, me kai da arzikin. Amma dai Allah muna roƙon ka rubuta mana talauci, dan fitina ce kuma bala'i ne a ce kai an rubuta maka talauci wai kai tsiya za ka yi. To amma ka gane waɗannan abubuwan da kake nema wallahi baya ɗora maka arziki. Cutar da kake yi baya sanya maka arziki. Idan an aike ka sai ka cuta.
Mafiya akasarin mutane za ka yi abin mamaki. Wala ba na son faɗi wata magana, amma na faɗa za ku ji abin ba daɗi. Ta irin ɗabi'a ta mutane, har masallacin ba a bari ba, ƙur'ani ba a bari ba, ko ina zalunci ake, cuta ake. Ƙur'ani ba a bari ba. In ka aje ƙur'ani masallaci a sace, in ka aje carbi a sace, wanda ya sace wai so yake kuɗi. Ya saci ƙur'ani, ya saci carbi, carbi a masallaci ya sace, ya lissafa ya tafi da shi. Bangon masallaci an kankare, ƙofofi an cire, an auna a kilo an sayar. Kuma duk waɗannan wasu ake a arziki. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala tun lokacin da kake cikin cikin mahaifiyarka aka rubuta kat birizqik. Allah zai aiko da mala'ika, shi kuma wannan mala'ika sai ya rubuta arzikinka, baka isa ka ci abin da ba arzikinka ba. To da haka ka yi taka tsantsan ka ci halal domin ka wanye da Allah lafiya. Baka san kwanakin da za ka yi a duniya ba, baka san ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauke ka ba. Ran da Allah zai ɗauke ɗan adam ba shawara za a yi da kai ba. In lokacin ɗauke ka ya za a ɗauke ka, idan ka ɗauke ka baka da lokacin tuba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Aka ce auful mikyal wal mizan bil qisti, hakan za ku yi shi ne ta hanyar adalci. Wala tabakhasu nasa ashiya'ahum, kada ku tawaye wa mutane a bebaɗansu, ya zama abin da ya kamata a cika mutane sai a tawaye shi saboda ana neman dukiya. Wala ta'asu fil ardi mufsidin, kada ku dinka tafiya a doron ƙasa kuna ta yin barna, don babu abin da ya kai barna shine a yi wa dukiyoyin jama'a kaca-kaca, a cuci mutane, a zalunci mutane, wai ana tunanin wannan abin shi zai kai ɗan adam gaci. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe za mu ci gaba da aya ta 86 insha Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ita suratul Hudu, amma kuma akwai tambayoyin da za mu ansa insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Cormega and Styles P.
في سبيل الله. They should show more love.
Kira zuwa ga waƙafi. Waƙafi sadaukar da dukiya ce domin amfanin al'umma da addini don samun lada mai gudana daga ranar da aka yi ta har zuwa ƙarshen duniya. Bauta kyakkyawa kuma ingantacciya na yiwuwa ne idan akwai rai, lafiya, ƙoshin lafiya, ilimi, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Muslim Youth in Da'awa ƙungiya ce da aka kafa shekaru sama da 10 cikin ikon Allah, kuma tana tafiyar da al'amura na addini tun wannan lokaci da izini da taimakawar Allah. Tana samun gudummawa daga ɗaukacin musulmin Allah wajen yaɗa addini ta hanyar musuluntarwa, ilmantarwa da ba da gudummawa ga mabukata tun daga lokacin da aka assasa ta. Ta fara wani gagarumin aikin da tun daga tushe a matsayin waƙafi aka assasa aikin. Ina gabatar muku da ginin asibiti da muke yi kuma alhamdulillah da taimakon Allah saura ƙiris mu kammala. Ina masu neman inda za su yi sadaka mai gudana? Ina masu neman wata gudunmawa da za su bayar ga addinin su? Ina masu niyyar yin waƙafi amma suna tunanin ta ina za su fara? Ku faga dama da garaɓasa. Niyyar mu ita ce wannan asibiti ta zamto ta ɗauki nauyin kanta ta hanyar kuɗaɗen da za ta samar. Ta hanyar kuɗaɗen da ke shigowa a asibitin bugu da ƙari, za mu taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfin kula da lafiyarsu wajen ba su ingantacciyar kiwon lafiya. Za mu gina masallatai, mu taimaka wa gajiyayyu, marayu, mu gina makarantu, mu kuma ɗauki nauyin malamai da masu kira zuwa ga addinin Allah, mu gina rijiyoyi inda ake buƙata da samar da ƙananun ayyukan hannu ga waɗanda suka cancanta. Allah zai saka wa duk wanda ya sa hannu cikin wannan aikin alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga cikin manufar waƙafi da za ku sanya hannun jarinku a ciki. Don haka kada mu bari wannan garaɓasa ta wuce mu, kar mu raina abin da za mu bayar. Ba a raina taimako a musulunci. Kar mu manta, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kwaɗaitar da mu cewa mu kare kawunanmu daga wuta ko da ta hanyar ba da sadakar rabin dabino ne. To ina ga wanda ya ba da sadaka mai gudana, lallai kar a bar mu a baya. Kasancewar gini ya yi nisa, abin da ya rage ba zai gagare mu ba, musamman idan kuka sa hannun jarinku a ciki. Yin haka, yin kasuwanci ne da Allah, kuma tabbas wanda ya yi shakka babu zai samu riba a ranar da yake matuƙar buƙatar ta. Domin ba da gudumawarku ga asusu da za ku tura taimakonku.
Banki Unity Bank, sunan account Muslim Youth in Da'awa, lambar account 0028478937. Bari maimaita 0028478937. Shiga manhajar bankinka nan take don ka ba shaiɗan kunya, don in ka jinkirta zai matuƙar yi maka illa. Ga wanda suke buƙatar ganin matsayin da aiki ke ciki, suna iya zuwa adireshin asibitin kamar haka: Off Aliyu A. Janyau Street, Rigar Juli, Mararraba, Nasarawa State. Ko ka je ofis ɗinmu da ke Suditan, hawa na uku, SHM Complex da ke kusa da Ministry of Works, dab da ofis ɗin VIO da ke Mabushi a cikin garin Abuja. Don ƙarin bayani kuma a tuntuɓi waɗannan lambobi 08059223386 ko kuma 08035892213 ko kuma 08090991023. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Fi sabilillah. They should show more love, more love, fi sabilillah. They should show more love.
Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, ina neman ƙarin bayani akan nafila da ake yi idan an shiga masallaci. Shin ko da bayan sallar la'asar mutum ya shigo masallaci ya halasta ya yi nafila?
Babu laifi, duk lokacin da mutum ya shiga cikin masallaci zai yi abin da muke kira tahiyatul masjidi. Ita tahiyatul masjidi haƙƙin masallaci ne, ba haƙƙin lokaci take da shi ba. Shi yasa bayan sallar la'asar za ka yi tahiyatul masjidi, bayan kowace sallah ma za ka yi in dai za ka shiga masallaci. Shi kuma ba wai shiga masallaci a fito ba ne, kafin ka zauna ne. Idan baka da niyyar zama da haka kawai za ka shigo masallaci ka yi abin da za ka yi sai ka tashi ka fita. Amma in dai za ka shigo masallaci ka zauna, ana so in ka shigo masallaci ka yi sallah raka'a biyu, muna kiran tahiyatul masjid, ko bayan la'asar za ka iya yin ta. Wannan ba laifi ba ne, domin ba haƙƙin lokaci ba ne, haƙƙin shiga masallaci ne. Kamar raka'atan dawafi, akwai rakoyi biyu da ake na dawafi, shi kaga ba ruwanka, ba haƙƙin lokaci ba ne, haƙƙin me dawafi ne. Idan ka yi dawafi ko bayan la'asar ne, za ka yi rako'o'i biyu na bayan me dawafi, su haƙƙin dawafin ne ba haƙƙin lokaci ba ne, da haka babu laifi insha Allah.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, me hukuncin wanda ya amshi musulunci bayan an fara azumin Ramadan? Shin zai rama azumin da ya gabata kafin ya musulunta?
Idan mutum, bari ku ji, idan mutum ya musulunta, malamai, bin sa ake ame a hankali. Azumin ma in kun fahimci bai da ƙarfin yi ko kuma imaninsa bai kai ya ɗauki mai ku ƙyale shi.
azumi,
Shi yasa na kawo muku misali a cikin abin nan da a cikin tafsiri na kawo muku bayani ai na shi manzo Allah sallama da ya aika Mu'adh dan Jabal da shi da su Abu Musa Ash'ari Yaman, ya ce za ku zo gurin wasu mutane ahalin kitabu ne, farko abin da za ku kiraye su ku ci da su su yarda da kalmatu la ilaha illallah kawai, kada ku ce da su ma su yi sallah su yi zakka, ku ƙyale su. Da haka idan mutum ya musulunta kawai ku lallaba shi, in zai iya azumin yayi, in ba zai iya ba shi ma me ya bari, in zai ɗaya yau ya ɗaya gobe shi kenan. In ya ce da kai shi ma fa zai yi ya musulunta amma dai gaskiya shi yanzu ba zai iya daina shan giya ba, ka ce ka dai musulunta. Sauran kuma a hankali a hankali zai me zai shiga.
Gani.
Ai qalatul a'rabu amanna, Allah ce qul lan tu'minu walakin qulu me aslamna walamma yadkhulul imanu me fi qulubikum. Da haka shi imani a hankali yake me ratsa mutum. In mutum ya musulunta malamai a bi shi a hankali, an gane. Kuma daga lokacin da musuluncin ya tsaya ba zai rama wa'annan me azummukan da bai yi a baya ba, ba zai rama su ba. Domin duk wa'annan process ne na ya fahimci addini, bai gama fahimta addini ba amma yanzu ya san menene addini. Mafi akasarin ya ce da kai la ilaha illallah ya yarda da manzala ne, bai ce da kai zai iya wannan hukunce hukuncen ba tukunna. Sai imanin ya shiga zuciyarsa ya ratsa, sai ya fahimci a shi ya kamata in yi wannan, ya kamata in yi wannan. Mafi akasarin mu da muke wannan azummuka ai tun muna yara muka saba, an gane, tun muna yara muka yi. Amma yanzu malam wanda ake zafin nan, ka ɗauko mutum ka ce sai ya yi azumi, kaga in ya kai 12 ya ce da kai to fa shi nan zai tsaya, sai ka ce shi kenan ka sha ruwa ka yi ƙoƙari tun da yanzu ya musulunta.
Kada ka sa kuma ya zuciya ya ce ya me Ya fasa.
Ya fita.
Allah ya sa mu gane.
Amin. Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana. Ce don Allah malam, ina neman addu'a, iyalita tana fama da jinyan shafan iska, lokaci-lokaci yake taso mata. Albarkacin wannan watan da ibadan da muke yi, Allah ya yaye mata da sauran al'umma da suke da irin wannan matsala.
To Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mata, Allah kuma ya ta sauƙi, Allah kuma Ubangiji ya sa wannan magana da kai ya zama sanadiyar samun sauƙinta. Mu roƙi Allah wanda shi yake ansa dukkanin buƙatu na mutane, Allah Ubangiji ka ansa mana wannan addu'ar, ka yaye mata wannan cutar da ke damunta, ba ita kaɗai ba, sauran al'umma musulmi kamar da kai addu'a da ke da wasu matsaloli ɗaya biyu wanda Allah kaɗai ne ya sani sai su, Allah ka yaye musu, Allah za ka iya.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, menene hukuncin wanda ya zo musulunta amma ya ce shi ba zai yi azumi ba? Ya halasta a bashi musulunci shahada ko kuma sai ya tabbatar zai iya Ramadan?
Kamar na ansa ta, shine dai magana da muka faɗa. Kai abin da kuke buƙata kawai in mutum ya zo musulunta ya ce la ilaha illallah Muhammadun mai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In ya faɗa malamai shine the most important thing. Duk abin da ya ce ba zai iya ba, shi kada ka taɓa takura shi. In ya ce ba zai iya wannan ba, ka bar shi. In ya ce ba zai iya kaza ba, ka bar shi. In ya ce sallah ma shi fa zai musulunta ba zai sallah ba, ka ce shi kenan dai a dai musulunta. Domin wannan kalimatu shahada ita kake buƙata ne. In dai tana tare da shi, wata ran za ta dora shi akan daidai. Amma kada ka zo ka ce wai sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza. An gane me nake nufi? Wato musulunci ba a wasa da kalmar shahada. Ku kuna wasa da ita ne, ba ƙaramin abu ba ne ba. Wannan kalmar shahada ɗin duk tafi wannan ayyukan. Wannan la ilaha illallah tafi dukkanin wa'annan ayyukan da zai yi. Da haka wa'annan ayyukan ku bari za su biyo baya a hankali a hankali za a kai gaci. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, me matsayin wanda zai yi roƙo sai ya ce don annabi ka bani kaza, ko ya ce don girman manzan Allah, hakan ya halasta?
Ai magiya yi ba rantsuwa ya ba, ku gane. Akwai abin da muke kira magiya, akwai abin da muke kira ne Rantsuwa.
rantsuwa.
Ina fata an fahimta. Rantsuwa ne baka rantsuwa da kowa, ba za ka rantse da babanka ba, ba za ka rantse da manzan Allah ba, ba za ka ce na rantse da manzan Allah ba, ba za ka faɗa ba. Amma magiya kai in aka haɗa ka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in kai musulmi ne ya kamata ka bayar. An gane me nake? Wannan magiya ce, babu laifi akan al'amarin magiya. Magiya ce kuma ya kamata ka daraja manzan Allah ka bayar. Wannan babu laifi a cikinsa.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam ilimi mai albarka. Ya ce malam, tambaya na nan shine me bambancin kyauta da sadaka?
To asali muka ce sadaka kawai muna nufin kyautar da ta zama wajibi sai ka yi ta. Wannan shine abin da ake kira sadaka a Qur'ani, duk da cewa kowace ma za ta ɗauki ma'anar sadaka. Amma misali kamar zakka da za ka ɗauka ka bayar, to wannan sadaka ce domin dole sai ka yi, tana cikin dukiyarka. Zakkar dukiya ko zakkar awaki ko kuma zakkar dai mashiya gaba ɗaya, wannan dabbobi da kuke na kiwo, da kuma zakka ta kayan gona wanda aka yi da damuna da kuma wanda aka bata ruwa. Wa'annan wani abubuwa ne da dole sai ka yi ta. Shi kuma in kai kana da lada na musamman, kuma suna daga cikin wato ainihin ginshiƙai na addinin musulunci wanda kai a matsayinka na ɗan adam sai ka aikata shi. To kan nan ita kuma kyauta, ita ma akwai lada, ku gane, bayan da mutane ke gani ba, kyautar ma akwai lada. Ita kuma kyauta wata aba ce da zaka iya ba kowa, har mai kuɗi zaka ɗauka ka bashi. Amma shi mai kuɗi zakka ba ta halatta gare shi, amma kuma ana iya masa ne kyauta, shi ka ɗauki kyauta ka bashi. Shi kuma manzala kuma yake gaya a Umar ɗan Khaddabi, ya ce idza ataka min hadhal mal min ghairi, idza ja'aka min hadhal mal min ghairi ishrafin wala su'alin fa khudha fa hiya malillah. Idan irin wannan dukiyar ta zo maka baka nuna kwaɗayi ba, baka roƙa ba, ka karɓa, dukiya ce ta Allah. To haka kuma baya halatta a ce da kai ungu baka ce a'a. Ina fata an fahimta. Da haka kenan abin da yake ga shari'a shine ita kyauta da kuke ta kallo ana ba kowa kuma ana samun ladan wannan kyauta ɗin. Ina fata an fahimta. Da haka shi zuwa lokacin koda Ka yi ragon layya, ba laifi ba ne kana da makocinka kuma mai kuɗi ne, sai ka aika masa da nama akan babi na me? Na kyauta. Wannan kyauta kai masa sai iya karɓa. Amma idan zakka ce ba za ka bashi ba, shi kuma bai halatta ba gare ta. Allah Ubangiji ya samu gani. Na. To, ina kallon kamar tambayoyin sun ƙare ko na yau. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu ci gaba da bayani akan shi Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Duk waɗanda suke da buƙatu na alheri Allah ka biya musu. Waɗanda suke da wasu abubuwa da suke buƙata Allah ya kare su, Allah ya kare su. Fitintunu na duniya Allah Ubangiji ka yaye mana. Fitina ta lahira Allah Ubangiji ka yaye mana. Allah Ubangiji wanda suke da 'ya'ya da suke buƙatar tarbiyya Allah ka tarbiyyantar mana da su. Wanda 'ya'yansa sun lalace Allah ka gyara mana su. Wanda yake da wata ɗabi'a da yake so ya bari kuma ba ta da kyau Allah ka taimaka masa ya barta. Wanda kuma yake da wani abu na alheri da yake so Allah ka tabbatar masa da shi. Duk wani abin da muke buƙata na alheri Allah ka tabbatar mana da shi. Abin da muke jin tsoro Allah Ubangiji ka kauda mana abin, ka yadda mana shi, kada ka tabbatar mana da shi in dai muna jin tsoron sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da zai zama mana alheri Allah ya kawo mana shi. Wannan fitintunu da suke faruwa na sace-sacen yaran mutane, kashe-kashe, sace-sace, ya Allah idan waɗannan mutanen sun fi ƙarfin mu Allah kai ba su ƙarfin ka ba, Allah mun ɗauka mun haɗa ka da su, ya Allah kai mana maganin su ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan matsala da ake ciki na halin kaka na kayi, Allah kai kaɗai da kake ba da abinci, kai kaɗai kake kawo sauƙi, Allah mun koma gurinka, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mun roƙe ka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.